A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na farko muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara ba mu dama ta dawowa wannan karan Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya dawo akan karagarsa ta masarautar Kano. Kuma muna mai godiya ma ga gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ɗan uwa ne, ya san martabar gidan nan, ya san komai akan harkar gidan, gidansu ne, kuma shi ma shi ne ya zama jagora wajen assasa wannan abu da aka yi na dawo da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi kan karagarsa. Kuma banda wannan dawo da shi da aka yi, ya dawo da Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi local government nashi wajen 36 yanzu akan da yadda ake guda takwas. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a wajenmu ba. Dole mu gode wa Allah na farko, sannan mu gode masa na wa'annan abubuwa da ya yi. So ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi shine dawo da local government guda 36. Sannan bayan da aka shigo, Mai Martaba Sarkin Kano ya yi canje-canje na sarautu da dama. Ya ɗaga sarautu da dama har izuwa ni kaina Wambai ya ɗaga mana dukka sarautunmu, kuma ya shigo da gidaje waɗanda shekara ɗarurruka ba sa kan sarautar nan. Yanzu da yawa daga cikinsu sun san cewar gidan nan gidansu ne, kuma gidanmu ne gaba ɗaya, kuma za mu zauna za mu yi aiki tare da su. An shigo da gidaje wajen guda takwas zuwa tara, tunda dama wancan shigowa da yi ya shigo da waɗansu gidajen, yanzu ya shigo da waɗansu gidaje guda takwas wanda dukkaninsu da an manta da gidajen, amma yanzu kowa ya shigo, kowa ɗan gida ne. Saboda haka wannan ma ba ƙaramin abu ba ne wanda ba wanda ya mana wannan a masarauta. Shekara da yawa ba a yi wannan ba, babu sarkin da ya wannan. Saboda haka shi wannan abin da ya yi ba ƙanƙanin abu ba ne a masarauta. Sannan kuma da akwai harkar ma'aikata, shine na albashi da ma'aikata. In ba a manta ba, wancan karan sanda yake Kano shi ne ya fara gyara albashin ma'aikatan gidan sarki. Yanzu ma a wannan abu da yake yi ya ƙara gyara albashin nasu, sannan kuma ya ƙara sakawa cewa duk wani allowance da ake bayarwa a bayar akan lokaci. In mutum ka yi tafiya ka dawo, ko kamun ka tafiyan ma za a baka, ba kamar da yadda ake ba, za a baka kuɗinka, za a yi komai. Sannan kuma yanzu albashi a yadda muke 25 ga wata kowa ya samu albashinsa. Saboda haka wannan ba ƙanƙanin abu ba ne, ba ƙanƙanin ci gaba ba ne a wannan masarauta.
Game da batun albashin nan, wasu suna cewa bayan ma bayarwa a kan kari da ingantawa, har ƙari da yawa daga cikin ma'aikatan suka samu na albashi.
Ai shi ne dama abin da nake gaya maka cewar an ƙara musu albashi, ba kamar ma wancan ba, wancan an ƙara musu zaman da aka yi, wannan ma an ƙara kuma albashi. Saboda haka babu wani ma'aikaci yanzu na gidan sarki da yake kuka, kuma a yanzu babu wani ma'aikaci na gidan sarki da zaka ji ana cewa irin raraka ɗin nan, babu yanzu a gidan sarki. Ai kai kana shiga gidan ka san da akwai walwala, saboda harka ta raraka da abun nan da ake cewa ɗin nan babu. Ba wanda zai zo ya matsa maka yana bin ka lallai sai ka bashi wani abu, saboda duk abin da ake nema da akwai. Saboda haka gidan yana nan yanzu ya dawo, walwalarsa ta dawo fiye ma da da yadda muka bar gidan. Kuma wannan ma'aikatan su za su faɗi wannan, ba mu ma za mu faɗi wannan ba. Amma in kuka tambayi ma'aikatan su sun sani yadda yanzu a harka aiki take a gidan. Kuma ba wanda zai ce mana baya jin daɗi yadda ake abun nan. Kowa alhamdulillah. In kuka yi sampling duk za ku ji daga wajen ma'aikatan gidan sarki. So wannan ma ba ƙaramin abu ba ne. Sannan idan muka dubi kan harkoki irin na abun nan a ilimi da kuma Fulani da sauransu, shi ma an yi ko a kwanaki an kafa kwamiti na Fulani da manoma. Mai girma a Madakin Kano shi yake shugabantar kwamitin. Idan ba ku manta ba, ko kwanaki ba a jima ba, su shugabannin harɗoɗi na Najeriya gaba ɗaya, wanda harɗoɗin nan sun fi 3,000, suka yi wakilci, aka zo aka yi mubaya'a a wajen sarki saboda jin daɗin abun da ake yi. To sarki yana ƙoƙarin ne ya gyara saboda harkar security na ƙasar nan, kuma yana so ya gyara tsakanin manomi da makiyaya, Fulani kenan, wanda yanzu abin da ya sa ya yi kwamiti ɗin nan kenan, wanda insha Allahu kwanan nan za ku ji abubuwan da, amma dai wannan dai an fara shi kuma an yi nisa kan wannan. Saboda haka ba ƙaramin Abu ba ne a wajenmu ba wannan. Mai martaba sarki yana ta ƙoƙari akan wannan. Sannan kuma da akwai harkoki na irin na ciyar da ƙananan yara wanda ake ce mishi nutrition, wanda dama kowa ya san mai martaba sarki wajen wannan. So abin da ya saka a gaba kenan yanzu, kuma wannan ma da akwai kwamiti da aka yi na wannan, da kuma kansila shi ma wanda yake duban wannan, ɗan kade suna nan, su ne suke duban wannan harka ta nutrition da harkoki na lafiya. Za ku ga abubuwa sun ci gaba, kuma muna fatan insha Allah za ku ga canji akan wannan.
Ranka ya daɗe, game da batun al'amura na shari'a, kamar yadda aka sani, fadar Kano, mai martaba sarki ya yi shuhura wajen taza da tsifa akan abin da ya shafi al'amuran tsakanin dagatai, masu unguwanni da kuma al'umma, harkoki na shari'u. Mai martaba sarki yana yin taza da tsifa. A wannan karan wane irin alfahari kuke yi da irin wannan aiki na mai martaba sarki wajen fitar da haƙƙin al'umma tun daga tushe?
Ai wannan kowa ya san dama sarki wajen haƙƙi na ɗan adam, kowa ya san shi wajen wannan. Mutum ne wanda yake zaƙaƙuri, mutum ne wanda yake yana da basira, kuma mu gode wa Allah cewar muna da shugaba irinsa. Gode wa Allah da za mu yi, ana kawo shari'u muna gani, kuma jama'a suna gani yadda ake tafiyar da abubuwa. Yau talaka ya fi ganewa ya zo fada mai martaba sarki ya kawo kukansa a wanke masa zuciyarsa fiye da a ce tafi ma wajen alƙali. Shi yasa kake ganin a kullum zaka ga an kawo shari'u, an kawo takardu sama da guda 10, sama da kullum za a karanta, kullum za a kawo menene yake faruwa a ƙauye, yaya tsakanin talaka da wannan. Kuma an yi wani zaure shi ma na sulhu wanda mai martaba sarkin Kano ya yi. Duk local government da kuma garin masu unguwa da masu unguwanni da dagatai, duk an yi wannan zauren sulhu wanda yake ba sai ka tafi ma kotu ba. A nan za a zauna a maka sulhu. So duk wani mai unguwa ya san da wannan. In ma ba a sani ba, yanzu ya kamata a san da wannan. An yi wannan zauren na sulhu wanda za a ringa zama ana sulhu tsakankanin jama'a, ko aure ko makamancin haka, wanda yake dai za a iya a yi sulhu. Duk ana ƙoƙari kuma hakiman suna yi.
Wato wannan yana nufin mai martaba sarki ya sa ido wajen ganin hakimai su zauna a garuruwansu.
Gaskiya iyakacin. Ai abin da ma yanzu mai martaba sarki ke ƙoƙari nan gaba, so ake a samu a gyara musu gidajensu na hakimai, da inda suke da gidaje da kuma inda ba su da gidaje a gina musu gidajensu. Don sarki ya fi son ya ga cewar hakimi, kowane hakimi yana garinsa yana zaune. Saboda zaman a garin shine zai ga cewar talaka ya ga cewar yana tare da uban ɗakinsa hakimi. Saboda haka abubuwa za su zama da sauƙi kuma ba za su zama da wahala ba, sai ka je kana neman hakimi bai ko yana cikin gari ko yana wani wajen ba kana neman sa ba. Zai zama kullum hakimi yana nan. So dama wannan yana cikin abubuwa da mai martaba sarki ya sa a gaba.
Ranka ya daɗe, mutane za su ce musamman a wancan lokacin mai martaba sarki yana yawan tafiye-tafiye musamman ƙasashen waje. A wannan dawowar ma an ga inda ya fara fita ƙasashen waje musamman don nemo wa Kano alkhairi. To wace albishir za a yi wa al'ummar Kano?
Albishir da za a yi shine, wato kamar yadda gwamnati take aikace-aikacen nan, mu ba sarkin Kano ba kuɗi ne da shi ba na wannan ba, amma yana taya gwamnati ko a shawarwari da yake ba su da kawo waɗanda suke za su zo su abin da ake cewa investors, waɗanda suke sa hannun jari a kankaninmu. In ka duba yanzu za ka ga kasuwanni abubuwa sun farfaɗo ba kamar da ba, za ka ga walwala ba kamar da ba. Abubuwa yanzu ana samun ci gaba, mutane suna samun wato abin da ake cewa confidence, abin da ake cewa wato ƙarfin zuciya yanzu daga waje su shigo su yi harka da mutanenmu. Saboda me? Saboda suna ganin cewar akwai dattawa a ciki, dattijo ya shigo ciki, mai martaba sarkin Kano. Kuma sarkin nan dama harkokinsa ne irin waɗannan harkar tattalin arziki da sauransu, ya riga ya san duk irin waɗannan abubuwan nan. So fita da aka ga yana yi, yawanci duk fitar da sarki yake ba fitar kansa yake ba, duk fita ce ta jama'ar Kano. In an ga ya fita, ya fita ne nemo abin da zai zo ya kawo ci gaba a nan. Kuma insha Allahu za a ringa gani daga wannan tafiyan nan ta wannan shekarar za a gani. Duk da ana cewa ana samun tsaiko saboda ana ƙoƙarin waɗannan abubuwan da yake samu na shari'u da sauransu, mu ba mu ɗauke shi a komai ba. Babu wani tsaiko da muke da shi. Kuma in aka duba za a ga cewa harkokin fada yana tafiya yadda ya kamata fiye ma da da. Duk abin da ake, a je a buɗe makarantu, a je a yi saukar karatu da sauransu, sarki yana yi fiye da ma yadda yake yi da. Saboda haka mu muna ganin cewar da akwai ci gaba da yawa.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani saƙo ake da shi ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano, ma'ana daga ita masarautar Kano?
Musamman ni zan ƙara da musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bichi, wani saƙo mai girma Wambai zai gaya wa musamman bayan al'ummar Kano da kuma musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bichi?
Ni wato maganar Bichi da farko shine, kar ku manta ko in ba a manta ba, tarihi ba zai manta ba cewa kakana Sarkin Kano Bayero ya zauna a Bichi. Mahaifina Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya zauna a Bichi. Zaman ma da ya yi a Bichi ya haifi ‘'ya'yaye da yawa a Bichi. Ni Allah ne ma ba za a haife ni a Bichin ba, amma ya haifi ‘'ya'yaye da yawa a Bichi. Sannan kuma wana Wambai Abubakar ya zauna a Bichin nan. So in aka ce wai abin nan, in yanzu za ka raba Bichi, za ka ce mu ma muna da gado a Bichi. Ni ɗan Bichi ne, saboda haka ni ba wai baƙo ba ne a Bichi ba. Wanda kakansa ya zauna, mahaifinsa ya zauna, wansa ya zauna, kuma an haifi sama da mutum 10 mahaifina a Bichi. To kuma ina nake zan ce ni baƙo ne a nan cikin gari? Kuma banda haka da auratayya tsakankaninmu, ba wai zama ne kawai ba haka ba, da auratayya. So in har ka saka auratayya mun zama 'yan Bichi. Kuma ni Bichi da zan je ba zuwa zan yi wai a'a na je kawai in zauna in yi hakimci a min kaɗe-kaɗe ba, ko kuma in zauna, ai ba maganar wannan ake ba yanzu. Maganar ci gaba ake. Ta ina za ka taimaka musu a ci gaba? Saboda wana da ya zauna a nan, sanda ya zauna wataƙila waɗansu ba su san sanda aka yi wannan ba, waɗanda suke da abin nan shekaru sun sani. Lokacin in ka fito daga makaranta ka gama university, zai sa a baka mota wacce ake cewa Lada, zai sa a baka fili wanda za ka gina gidanka a cikin ƙasar Bichi, kuma zai nema maka aiki. To ni akan irin wannan nake so in ɗora. Abin da nake so kenan in zo in ɗora akan wannan. So in na zauna a Bichi ba na zauna ne wai kawai don in zauna kawai shikenan na zauna hakimin Bichi ba. Ai inda nake a yanzu shugaban ma'aikata ai ba ƙaramin waje ba ne. To amma mai martaba sarki ya kai ni ne don saboda a samu a ƙara samun ci gaba a wajen. Kuma ina tabbatar maka da cewar za ka san cewar an kai mutum wanda yake neman ci gaba a waje. Ba an kai ne wanda yake kawai shikenan ya zauna a masa algaita shikenan abin nan ba. Ba wannan kawai ba. A'a, da aiki. So muke mu nuna cewar eh, ga daga inda muka fito. Kuma ina son in nuna cewar ina tare da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi saboda shi ci gaba ya sani. In ko wanda yake son ci gaba, wanda kake tare da shi yana son ci gaba, kai ma ci gaba kake nema. Akan haka ya gina ni, akan haka kuma muka ginu. Saboda haka mu abin da muke fata kenan a al'ummar Bichi. Sannan kuma a Kano muna musu fatan alheri, kuma insha Allahu za su ga ci gaban da aka jima ba a gani ba. Saboda muna ƙoƙarin shi ma a samu waƴansu ci gaban ta harkokin ilimi, ta harkokin ciyarwa da yara da ake, don saboda in an ciyar da yara ƙwaƙwalwar nan tasu yadda take aiki dole sai ka samu abinci mai kyau wanda zai gina ƙwaƙwalwarsu da sauransu. So duk irin waɗannan abubuwan, sannan da harka ita ma ta noma za mu shiga shi ma wannan. Inda da sarki ai yana da akwai wani kamfani da ake ce masa Babban Gona, shi ya shigo da wannan kamfanin. So da abubuwa da dama da mai martaba sarki yake so ya kawo na ci gaba.
Ma'ana mutanen Kano su shaida cewar yanzu lokaci ya wuce da za a ce sarkin Kano ya zauna ya naɗa ƙafa kurum a cikin gida ba tare da tunanin kawo wa al'umma ci gaba ba kenan.
Ai yanzu dama maganar da na yi maka kenan ta ci gaban. Cewa sarki ba a zaune yake ba. Ko daga abubuwan nan da yake na ƙoƙarin yadda za a yi sulhunta Fulani da su da manoma, ai wannan ma ba ƙaramin abu ba ne. Harkar nutrition ɗin nan, ai kai kanka ka san sarki ba a zaune yake ba. In aka yi maka maganar waɗannan aka ɗauko maka, kai kanka ka san sarki ba a zaune yake ba. Abubuwa yana nan yana yin su wanda yake ga su nan yana zaƙulo su a hankali a hankali. Kai kanka ka san ana motsi. Kuma jama'ar Kano muna gode musu yadda suke son mai martaba sarkin Kano, kuma sun san cewa ci gaba ya zo ya kawo musu. Tunda da sun san yadda ake ci gaba. Amma yanzu da ya dawo sun san zai ninka musu ne a kai. Kuma inda muka yi sa'a Allah ya taimake mu muna tare da ɗan uwanmu wanda shi ma ci gaba yake nema. Gwamna ɗan uwa ne, yaya ne ni a wajena kuma ɗan uwa ne wajenmu. Kuma ba abin da yake nema irin sai ci gaba shi ma. Ya ga ci gaban al'umma, baya son zalunci shi ma. Saboda ya san daga gidan da ya fito baya cin amana. Duk waɗannan abubuwan baya cikinsa. Mutum ne zahiri kuma ɗan gidan ne, kai kanka in ka gan shi ka san ɗan gidanmu ne. Saboda haka babu maganar wani abu daban sai sun haɗu ne, 'ya'yan gida ɗaya ne aka haɗu. Saboda haka yanzu ne za a ga Kano ta ci gaba. Kuma za a zo mutanen Kano su ce i ashe dama 'ya'yan masarauta haka suke. Wannan za a zo a gani. Kuma daga yanzu ne za a fara ganin waɗannan abubuwan. Za a san eh, ga ɗan sarki ga ɗan sarki an zo ana mulkin Kano, kuma za a ga abin da za a yi insha Allahu.